Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo da ni marubucin littafin nake kawo muku. Wannan shine karatu na 22. A karatu na baya mun tsaya inda da Ahmad da Nusi za ka iya cewa sun fuskanci juna, kuma har ta kai an fara lissafin a ina za a samu abinci. Dukkan abubuwan da suke faruwa abu guda ɗaya ne a cikin ran Ahmad, shi ne ya samu nasara a kan yaƙin da yake gabato shi tsakaninsa da arnan daji, wanda dukkanin wani ƙiyasi ya nuna cewa za su zo su farma garin bayan kwana 10 da zuwansa. A halin yanzu ya haura kwana 5 da zuwa, wato dai saura kwanaki kaɗan kenan arnan dajin su zo. Wannan fargaba ta zuwan arnan dajin ita ce take hana hatta manoma fita, banda haka kuma wannan fargaba ita ta hana hatta masu farauta fita. Abincin da suka tara a garin da fada zai ishe su wata da watanni, to amma kuma dai yanayi ya sa abincin nan dai Ahmad ya cinye shi. Saboda haka a halin yanzu babbar fargaba ita ce a ina za a samu abinci. Ba tare da ɓata lokaci ba, Ahmad yana da hanya da za su yi maganin wannan matsala. Hanyar kuwa ita ce fita farauta. Lokaci na gaba da zai fita farauta zai ɗauki Nusi ya fita da ita. Sai dai kuma a halin yanzu wanda lokaci yake ƙara ƙaratowa wanda arnan dajin za su iya kawo hari, tabbas ya riga ya san cewa fita farauta yana da hatsari. Musamman idan ya zama ba shi kaɗai ba ne, yana buƙatar ya ɗauki wani, wanin nan ma kuma mara izza. Saboda haka dai dole yana jimanta fita da ita, kuma daɗin daɗawa babu yadda za a iya ɗauke ta ya fita da ita ba tare da wani ya gani ba. Musamman duba ga cewa ita ɗin ba ta da izzar da za ta iya tashi sama. Goya ta matsala ne, idan ya goya ta ta fasaha ɓata ba zai iya amfani da ita yadda za a ce wani bai gan shi ba. Dukkanin wannan su ne suka sa Ahmad yake ganin wataƙila abincin da zai ci na cikin fadar ita ya bar mata wani kaso daga ciki, shi kuma ya ci gaba da fita farauta har dai zuwa lokacin da za su yi maganin wannan arnan daji, kafin kuma ya sake yin wasu shirye-shiryen a game da abinci. Bayan ɗan lokaci ya buɗe baki ya ce, ban ci abinci na ba na kwana 3 a yayin da nake cikin wannan halwa. Na tabbata abinci na yana nan a ajiye. Za a fito da shi, za kuma a kawo shi. Wannan abinci zan ba ki kaso da yawa daga ciki. Nusi ta buɗe baki za ta bayyana masa cewa ko da an yi haka abincin da yake fadar ba lallai ya kai wani lokaci ba. To amma kuma a lokacin sai ta fuskanci cewa dukkanin shirin Ahmad yana yin sa ne kawai zuwa daidai lokacin da za su kawar da wannan arnan daji. Wato dai kamar Ahmad yana da nutsuwa a cikin ransa cewa kawai lokaci ne ya rage domin dai ya kawar da arnan dajin. Sai dai kuma za ka iya cewa wannan nutsuwa da Ahmad yake da ita, ita Nusi ba ta samu wannan nutsuwa ba, domin dai duba ga abin da take iya tunawa daga jikin da ta gada. Arnan dajin suna da yawan gaske, kuma ma ban da yawa akwai manyan ma'abota izza a cikinsu. Daɗin daɗawa sun yi shekara sama da 100 suna cikin dazukan da suka kewaye wannan alƙaryar ma ba ma garin ba kaɗai. Garuruwa da dama manya waɗanda suke da manya-manyan sarakuna sun daɗe suna kuka da wannan arnan daji, ba don komai ba saboda a cikin arnan dajin dai har da Deba akwai sauran manyan ma'abota izza. Kaɗai ma'abota izzarsu ana lissafin sun doshi 5,000 ko ma sun haura. Kuma banda haka arnan dajin suna da haɗin kai. Za ka samu cewa wanda suka kewaye wannan garin da na gabansa da na gabansa aka samu dukkaninsu suna da haɗin kai. Idan da a ce ɗaya daga cikinsu zai fuskanci mummunan matsala, to fa ba abin mamaki ba ne ka ga ba jimawa dukkanin arnan dajin sun haɗe maka kai. A lokacin kuwa adadinsu zai haura wajen 20,000 kaɗai ma'abota izza ma, ko ma sama da haka. Tunda yake dai a zahiri.
Dukkani hasashe ake akan adadinsu, babu wanda zai fito ya gaya ma haƙiƙanin adadin wannan arnan daji. Wannan batutuwa da kuma yanayin yadda garin yake da ƙarancin mayaƙa, musamman duba da abin da ya faru da Kinsilejin da kuma tafiyarsu, su ne suka sa Nusi take ganin komin ƙarfin wannan mutumin da yake gabanta, banda cewa kawai sammai ne, zai yi wahala su iya kawar da arnan dajin cikin sauri da kuma zafin nama wanda zai sa ba za su nemi abinci ba. Wato dai tana ganin idan da za a ci gaba da ajiye wancan abincin har zuwa bayan lokacin da za a kawar da arnan dajin da ya fi musu. Domin daga sanda aka ci abincinka ya ƙare, to fa zai koma yaƙin ta cikin gida kake yinsa da ta waje. Daɗin daɗawa, Nusi tana ganin kawar da arnan dajin shi kansa ba ma magana ba ce ta zai ɗauki lokaci, a'a kawar da su ɗin ma abu ne wanda har yanzu take da kokwanto da yawa a kai. Domin dai ba ita kaɗai ba, kusan kowa ya san adadin mayaƙan da suke ƙarƙashin Abdin a yanzu mutum ne 2,000 kacal. 2,000 tana da yawa, to amma idan ka kwatanta ta da yawan arnan dajin, za ka samu cewa ba adadi ba ne mai yawa. To amma kuma ba za ta iya tankawa Ahmad ba a wannan lokaci, domin dai tabbas ta san yana da nasa shirin. Saboda haka dai ta buɗe baki ta ce, ranka ya daɗe, ina da shawara. Ban sani ba ko za ka saurare ni. Ahmad ya kaɗa mata hannu. Dukkan wata shawara da ke da ita ki faɗa, ba ki da buƙatar ki nemi izini. Na gode ranka ya daɗe, abin da nake gani, babu wanda ya san gobe ban da Allah, babu wanda ya san me zai faru idan wannan arnan daji sun zo. Har yanzu ma ba mu san irin shirin da suke yi ba. Me zai hana ba za mu jinkirta ba abincin ya zama muna da shi, ko da a ce na shirin ko ta kwana ne. Bayan an kammala yaƙin lokaci ba zai zama ya ƙure mana ba na mu zo mu zauna mu cinye shi. Ahmad ya gane haƙiƙanin me take nufi da kuma abin da take so ta ce. To amma a zahiri yana ji a jikinsa wannan arnan daji ba fa za su haura adadin cikakken kwana 1 zuwa 2 ba ba tare da ya gama da su ba. To amma kuma a kullum irin wannan ba ka ƙin shawarar mutanen da suke tare da kai, musamman idan shawarar nan ba za ta cutar ba. Daɗin daɗawa, Ahmad ba wani gaggawa yake yi da sauri akan dole dole sai ya ƙara yawan izzar Nusi ba. Kasancewa dai a wannan yaƙin da yake gabatowa na arnan daji, Ahmad ba ma ya niyyar ya fita da ita. Tabbas ba zai yi asarar wannan mace da ya samu ba ba tare da wani dogon lissafi ba. Saboda haka dai tuntuni shirinsa shine ya rabu da ita a gida. Bayan ɗan lokaci ya gyaɗa kai, ba matsala, hakan ma ya yi. Da wannan suka kawo ƙarshen tattaunawarsu da suke yi. Ahmad yana so ya sallame ta, amma kuma yana so ya ji labari daga gare ta daga bakinta na wancan tunani da take cewa ta gada. Duk da yake cewa Ahmad ya riga ya sani ba wani tunani ba ne, a'a jikinta ne da ruhinta ya tafi a cikin lokaci. Abin da Ahmad yake son ji shine yana so ya ji cikakken labari daga bakinta. Misali, yana so ya ji daga wane doron ƙasa take, a ina ta taso, shin ta taɓa sanin doron ƙasa na uku? Idan ta taɓa zuwa, ta taɓa sanin wani gari mai suna Kanyu? Shin ta san wani daga cikin ƙabilar Wilberforce a wancan zamani da ta baro? Shin a doron ƙasar da ta baro wace ce ita? Ya aka yi bai taɓa jin labarinta ba? Me yake faruwa da ita? Ya aka yi ta baro wancan zamani? To amma Ahmad ya fi kowa sanin cewa waɗannan tambayoyi ne wanda ba zai iya yin su ba, domin kuwa yin wannan tambayoyi daidai yake da ya bayyana mata cewa shi ma fa daga can yake. Wanda kuma wani abu ne da Ahmad bai shirya bayyanawa ba. Saboda haka dai dole ya cije baki ya rabu da ita. Kafin ta tafi dai ba ta umarni cewa waɗancan yara zai gansu, to amma ba yanzu ba. Ya dai gaya mata cewa tun yanzu ta dawo ƙarƙashinsa, babu ma zancen a ce za ta ɗebi yaran su fita daga fada. Kai tsaye ya sa aka ba ta gida a fadar da take gefen ɓangaren hagu na fadarsa, domin dai dama gidaje ne aka tanada na baƙi.
Akwai gidan ma da zai bata a ɓangaren dama, to amma kasancewar mafi yawan rundunarsa dukkaninsu maza ne, baya son ya haɗa ta da su. Saboda haka dai ya samar mata gida a ɓangaren baƙin. Bayan Nusi ta fita, Ahmad ya miƙe ya kuma shiga zurfin tunani. Za ka iya cewa akwai abubuwa da dama wanda suke gabansa wanda kuma yake so ya samar masa amsa. Abu na farko, wannan hasken da jikinsa ya yi, tabbas ba zai iya ci gaba da rayuwa a haka ba, domin dukkanin wanda ya gan shi a halin yanzu sai fa ya nemi bayani da neman ba'asi. Saboda haka dai abu na farko ma da yake so ya yi shi ne ya gyara yanayin launin fatarsa ya dawo daidai, sannan kuma ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. A wannan lokaci sai Ahmad ya tuna cewa bayan maganin ƙara taurin fata da ya samu wanda tuntuni ya riga ya gama cinye su a cikin kwana 3 da suka gabata, a halin yanzu da kuma maganin hasken fata wanda su ma ya cinye su, a halin yanzu yana da magani kusan kala biyu wanda zai yi amfani da su ko uku. Magani na farko shine maganin doki. Har yanzu Ahmad bai taɓa gwada wannan magani ba ya ga wai shin wane irin magani ne maganin doki. Bayanin da system ya bashi a kai ba cikakken bayani ba ne, saboda haka dai yana buƙatar wannan maganin ya ba wa dokinsa domin dai ya gani. Magani na biyu wanda su ne yanzu wanda Ahmad hankalinsa ya tattara a kai su ne na neman izza. Su ma maganika ne wanda yawansu ya haura adadin 400. Saboda haka yana so ya haɗiye su ya ƙara yawan izzarsa, musamman duba ga cewa an shiga kwana na 8 ma ana nema a shiga na 9 kafin dai lokacin da wannan arnan daji za su kawo hari. Muhimmin abu shine Ahmad yana so ya ƙara izzarsa daga shekaru 691 zuwa sama. Saboda haka ya tanƙwashe ƙafa. Ya san cewa ƙara yawan izza ba zai ɗauki lokaci kamar yadda ƙara taurin fatarsa ya ɗauki lokaci ba. Saboda haka ya fara jefa maganinnikan a bakinsa. A wannan karan zai ji ɗumi kuma jikinsa zai zuƙi sinadarin maganin a hankali. To amma kuma baya jin wannan tsananin zafi da raɗaɗi da yake ji a fatarsa. Kasancewar dai kawai tsarin ruhinsa ne yake juyawa kafin izza ta ƙaru a ciki. Ya ci gaba da zuƙar maganinnikan cikin jikinsa. Wani abu da ya nazari a kai shi ne maganin da ya samar ta hanyar cin abincin da aka dafa a gida da naman da aka dafa na abinci. Yawancin maganinnikan ba sa ba shi izza, duk guda ɗaya baya ba shi izza sama da wata 6. To amma wannan karan da ya fita daji ya je ya samo waɗannan maganinnika, ya kashe wannan aljanun dabbobi wanda a cikinsa har akwai masu izza wadda ta haura 3000. Yanayin izzar da kowane magani yake ba shi ta haura shekara 2. Kaga kenan ya ninka ta wancan maganin sau kusan 4 kenan. Naɗin naɗa akwai wani abu da Ahmad ya gano wanda har yanzu ba shi da tabbas a kai, sai ya ƙara yin bincike. Wannan abun shi ne iyakacin yanayin yadda ya dafa nama ya dafu, iyakacin yanayin yadda zai ƙona sinadarin. Wato dai kamar cin naman ɗanye-ɗanye ya fi ba shi izza. Ni da yake cewa ba zai iya cin nama ɗanye ba, to amma zai iya yin dabara wajen dafa naman ya zamanto cewa baya dafa shi sosai, yana ƙona sinadarin da yake ciki. Saboda haka dai Ahmad ya ci gaba da zuƙa wannan sinadari. Maganinnika sama da magani 400, kuma kowanne a ciki yana ba shi izza aƙalla ba a ƙasar ba izza shekara 2. Bayan dogon lokaci kimanin awa 26, Ahmad ya kammala zuƙe dukkanin wannan maganinnika 400 da ‘yan kai. A wannan lokaci shi kansa yana jin wani ƙarfi yana tasowa daga cikin tsarin ruhinsa. Izzar da take cikin tsarin ruhin tana ƙara juyawa. Sinadarinsa na nagirinki yana ƙaruwa. Ya duba saƙon da system ya turo masa. Kusan duk bayan lokacin da zai haɗiyi magani aƙalla guda 20 zuwa 30, system zai turo masa saƙo. Saboda haka yana ajiye saƙon ne baya karantawa.
Domin ya tara hankalinsa a kan zuƙan maganin. A halin yanzu ya dudduba wannan saƙonni. Ka zuƙi sinadari, ka zuƙi magani mai ɗauke da sinadarin ƙarin izza. Ka ƙara izzarka da shekara 82. Ka zuƙi magani ka ƙara izzarka da shekara 105. Ka zuƙi magani ka ƙara izzarka da shekara 62. Haka haka dai saƙonnin suka ci gaba da gudana. Kafin zuwa saƙo na ƙarshe, izzar Ahmad ta ƙaru da sama da shekara 1000. A halin yanzu Ahmad yana da shekara 7203. Ya tashi daga kan shekara 6,090. Ya ƙara shekara 1000 a kai, ya kai shekara 7191. Sannan kuma ya ɗora 'yan kai a kai. Halin yanzu yana da shekara 7200 har da uku. Wannan abu tabbas abu ne na farin ciki, farin cikin ma ba kaɗan ba a wajen Ahmad. Mu haɗu a karatu na gaba.